بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يكفره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana yau 21 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 5, 2021, kalanda na Grigori, don ci gaba da tafsirin. Muna cikin Suratu Hud. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 118. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana albarka, muna roƙon sai gafarta mana kurakuran da za mu. Sai Allah ya ce:
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم، وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, laja'ala an-nasa, da zai sanya mutane, ummatan wahida, al'umma ɗaya. Amma sai ce wala yazaluna, ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna masu saba wa juna. An gane? Malam ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yukhbiru ta'ala annahu qadirun. Allah yana ba mu labari cewa shi Allah yana da iko ala ja'alin nasi, sanya mutane, ummatan wahida. Allah yana da dama, Allah yana da iko ya sanya mu al'umma ɗaya, min imanin aw kufri, ko ya sanya mutane gaba ɗaya muminai Sai ya yi muminai gaba ɗaya a duniya babu kafiri. Da ya so sai ya yi kafirai gaba ɗaya babu mumini, da ya ga dama. Kuma inda ya yi haka ba wanda zai tambaye shi, ba wanda zai tambaye shi. To ashe tunda ya ce in ya ga dama da ya sanya mu al'umma ɗaya, to ashe ba zai yiwu ba a ce dole sai a zama ɗayan. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce dole sai a zama al'umma ɗaya. Dole za a samu mutanen kirki, haka kuma za a samu wato mutanen banza. Dole za a samu 'yan wuta, dole za a samu 'yan aljanna. To batun ka ce kowa ya gane ya yi imani kamar yadda kai imani, kowa ya yi yadda kai kake yi, a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba wannan. Don Allah da kansa kun ga ya ce mana da ya so da ya sanya mu wato al'umma ɗaya. Imam Ibn Kasir ya ce ko ya sanya mu wato imani gaba ɗaya, ko ya sanya mutane wato kafirai gaba ɗaya. Sai ya ce kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, walau sha'a rabbuka la'amana.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Na'am.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Kun gani kenan, Allah da kansa ya ce walau sha'a rabbuka, Allah na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ubangijinka ya so, in Allah ya so, da ya so la amana man fil ardi kulluhum jami'an, da duk waɗanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya za su yi imani inda ya so. An gane? Kun ga shi yasa a can ya ce mana babu tilasta addini. Eh, ba za ka tilasta mutane addini ba. La ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Allah ya riga da ya ce babu tilas. Kun ga ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. A cikin suratu Hud, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Sai ya ce wa annabi afa anta tukrihun ko afa anta tukrihun nasa, yanzu kana aka tilasta mutane ne zaka sa su dole su yi me, wato su yi imani? Zai yi? Allah yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa kenan, ba za ka tilasta su ba. So haka kai ma mai karantarwa ba za ka tilasta wani ba, kuma ba za ka ce dole sai a bi ka yadda kake so ɗin nan ba, bai yiwuwa. Idan ka samu jama'a kaɗan suna fahimtar ka, ana tafiya tare, alhamdulillah. Dama duk inda aka ambaci na ƙwarai kaɗan ne. Inda aka ambaci na ƙwarai za ka ga kaɗan ne, mutanen banza su suka fi yawa. So idan an samu jama'a ana tafiya da su kaɗan, alhamdulillah, komai yayi. Kuma in ba a bar karatu ba, kullum ƙaruwa ne ake yi, kullum ƙaruwa ake yi. To amma dai duk mu sani, Allah da ya ga dama da ya sanya mu al'umma ɗaya. An gane wannan? A ƙarƙashin wannan aya, Shehin Malami al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Ash-Shawkani wato ya kawo bayanai a ƙarƙashin wannan aya cikin littafin Fathul Qadir, al-Jami'u bainal fanni riwayati wa dirayat, wato min ilmi tafsir. Imam Shaukani ya ce kun ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, ai da Allah ya ga dama da ya sanya mutane ahlud din, wato ma'abuta addini, wahid, addini ɗaya, da ya sanya ma'abuta addini wato addini ɗaya. Ba kun ga irin tafsirin da Imam Ibn Kasir ya kawo kenan. An gane wannan? Ashe wato fassarar duka wanda Imam Shaukani yake bayani yanzu da na su Imam Ibn Kasir da ma irin su Imam Tabari, Jami'ul Bayan, to abubuwan duk suna tafiya daidai. An gane? Yace da ya ga dama da ya sanya mutanen addini wato su zama ɗaya, imma ahlud dalala aw ahlul huda, ko su zama mutanen ɓata ko su zama mutanen shiriya. Mutanen ɓata kafirai kenan, mutanen shiriya wato muminai, da Allah ya ga dama haka. Imamu Shaukani ya ce wakila, wasu kuma suka ce ma'anahu la ja'alahum mujtami'ina 'alal haqq, Allah zai sanya su duk su haɗu akan gaskiya, ba wanda zai saba, zai zanto dukkan mu muna kan gaskiya. Kun ga duk dai fassara ba wanda yake cin karo da juna. Da ya ga dama zai sanya mu wato akan gaskiya, alal haqqi, akan gaskiya, sannan wato ba wanda zai saba.
Ko kuma aw mujtami'ina, ko ya hada mutane ala dinin Islam, wato akan addinin Musulunci. Duk dai kun ga kenan da ya ga dama zai sanya mu gaba ɗaya duniya musulmai ne, muminai ne da ya so. So don haka ba zai yi ka ce dole kowa sai ya musulunta ba, ba zai yi ka ɗauki kawai ka kama kashe mutane yadda ka ga dama ka ce kowa sai ya yi imani yadda ka yi imani, baya yiwuwa. An gane shi Allahn da bai son a saba masa ya san hikiman da ya sa ya yi haka, saboda ya san akwai wanda ba za su yi imani ba. Maganarsa ya riga da ya wajaba, kamar yadda aya ta gaba za ta nuna mana ko ɗaya daga cikin ayoyin. Maganarsa ya riga da ya wajaba akan wasu cewa su ɗin nan ‘yan wuta ne. Da haka ko an karantar da su ko an yi kaza, Allah ya sani ba za su yi mai ba, ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba. To amma walakinnahu lam yasha zalika, Allah bai so haka ba. To tunda bai so haka ba kuma dole mu tafi haka. Dole ka tawar akwai musulmi, akwai addinin Musulunci, dole ka tawar akwai Kiristanci, dole ka tawar akwai Yahudanci, dole ka tawar ba abin da ba za ka sani ba za ka tawar ba, ga sunan dai da yawa. An gane wannan? To amma shi dai Musulunci za ka ga ba za a danganta masa ga kowa ba sai gawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sauran addinan za ka ga ana danganta ma wasu ne. Amma Musulunci kai tsaye Allah, dan shi ya ce addininsa ne, inna dina inda Allahil Islam. Ya ce addini a wurin Allah shine Musulunci. Sannan ce duk mutumin da ya je nemi wani addini ko ya je bi wani addini ba Musulunci ba, wannan mutumin Allah ba zai karɓa masa ba. Duk abin da ya yi mai kyau Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai ba shi lada ba, saboda bai yi shi a ƙarƙashin Musulunci ba. An gane wannan? Bai yi shi a ƙarƙashin mai ba, a ƙarƙashin Musulunci ba. To amma in ka duba irin su a ce Judaism, irin ka duba Yahudanci, Jew da sauransu, irin su Christianity da sauransu, za ka ga duka dai akwai wanda ake danganta ma. To amma shi Musulunci wato kai tsaye Allah ne ya nuna wannan nashi addini ne. To tunda bai so haka ba, to ba wani zafin kanka da za ka yi ka ce kowa sai ya zama musulmi a Najeriya, kowa sai ya zama musulmi a Arewa, kowa sai ya zama musulmi a kaza a kaza, wane kai? To kaga wanda ya ɗauki haka ma ai bai fahimci Musulunci ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ga waɗanda ba su yi imani da shi ba, kuma har ya bar duniya, kuma har wasu su ma suka mutu cikin kafirci. To ta ya za a ce akwai hikima a ciki ka zo ka banka ma mutane wuta kawai kai ta kashe su, wai kawai dole wai kafirai dole kawai sai sun yi addinin ka? Ya za ka yi wannan? Ka zauna ka karantar da su, ka musu wa'azi, ka nuna musu, sai ka bar wanda ya shiryu zai karɓa, wanda bai shiryu ba yadda ka iya da shi. Tunda mafificin wato halittu shi ma ya yi ya basu. So don haka mu gane wannan, ba wani abun da zai bata maka rai a ce wai ga akwai ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, wannan ba abun ɓaci rai ba ne. Haka Allah ya yi kuma haka yake so ya gan mu. So kai da kake cikin Musulunci sai ka gode masa, shine kawai. Ka gode ma wannan ni'imar, sannan ka tsaya ka bauta masa. Shi wanda bai gane Musulunci ba sai ka tallata masa Musulunci cikin ɗabi'u kyawawa, cikin karatu, hanya usulubi mai kyau, duka ka nuna masa. In wanda yake buƙatar naira ne, akwai naira a bashi, don wani karatu ba zai sai karɓi Musulunci ba sai naira. Allah sai naira. Wani in ka sake naira baka buƙatar Allah ya ce Annabi ya ce, kana sakewa kawai to shikenan kuma kai wani addinin kun nan ya ake shiga. Shine amfanin ciyarwa, shine amfanin cewa ya halatta za a iya ba ma wanda ba musulmi ba zakka, saboda karkatar da zukatansu zuwa ga mai Musulunci. Wani kuma sai karatu, wani sai ka buga da shi sosai tukunna an ja, ya ji ayoyin, ya ji hadisan, ya koma ya yi tunani tukunna, gobe da jibi ta taraddudi ya sake dawowa, sannan daga ƙarshe sai ya ce maka mai, sai ya ce maka Musulunci. Wani za ka tattauna da shi ba zai wuce awa 1, 2 ba ya musulunta. Wani kuma za ku daɗe, wani za ku yi sati. An gane, akwai su 'yan mata a University of Abuja, wani shekaru aka haɗa da su muka tattauna da su. Ɗayar wato inda muka je wani ya ba mu venue a falonsa, muka zo muka haɗu, irin su evangelist ɗin nan ne su. Muka zo muka tattauna da ɗayan, Ɗayan a lokacin abu ɗaya kawai na kawo mata cikin littafinsu, hankalinta kuma sai ya kama abu ɗaya kawai. Cewa wasu kalmomin da bai dace ba a ce Allah ya ce, a sifanta Allah da irin kalmomin, musamman idan ka ɗauki Songs of Solomon, wai waƙoƙi na Annabi Suleiman alaihi salam, za ka ga waƙoƙi ne akwai batsa a ciki, waƙoƙi ne na soyayya, waƙoƙi ne kaza, waƙoƙi ne kaza. To abin da muka yi da ita kawai, ita na ce mata, yanzu tsakaninki da Allah, in na cire God say wane ne wane ne, na rubuta miki leta da irin kalmomin nan na soyayya, yaya zaki ji? Zaki so ni ko ba zaki so ni ba? Ta ce eh. Na ce to amma yanzu kuma kin yarda Allah zai yi irin wayannan maganganu? Kin yarda Allah zai yi irin wayannan maganganu da suke aka rubuta a littafin? Ta duba, ta duba, ta ce yes, it's very much confusing. Akwai rikitarwa, akwai rikitarwa. Sai muka ɗage zaman. Gobe da muka sake zuwa muka zauna, kawai sai ta musulunta. Ɗaya daga cikinsu ita tana da taurin kai sosai. So irin wannan ne sai ka ja an buga tukunna, ka nuna musu ayoyi, ku yi ta bugawa, ku yi ta bugawa tukunna. To ita ɗin sai da muka ɗauki sati muna bugawa, in fita ta nan ta fito ta nan, in fita ta nan ta fito ta nan, mu sake haɗuwa mu zauna, mu sake haɗuwa mu zauna. So da taimakon Allah ita ma bayan sati ɗin, sati na biyu kawai sai da muka zo ta ce ta musulunta. To kaga in baka san me kake yi ba, in ka ji ana maganar littafin Bible nan, sai ka ce me yasa yake karatu da Bible, kwaɗe wadda ta hada Bible. Kaga kai watakila kana cikin sun baka taba fita ba, ko kana cikin Adama baka taba fita ba, ma ba ma abun da ka taba shiga. So akwai abun da yasa ake wannan magana. To a kawai wannan shine ka tallata musu, amma cewa tun ka zama ɗaya ba zai yi ba. Imamu Shaukani ce walakinahu lam yasha zalik, Allah bai so haka ba. So falam yakun, haka ba zai kasance ba. An gane? Tunda ba zai kasance ba, Imamu Shaukani ya ce walihaza qala ta'ala, don haka Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina. An fahimta? Tunda ba za a zama ɗaya ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Ga yadda bayanan da kuka ji Imamu Shaukani ya yi, sai ce to don haka ne sai Allah ya ce walizalika. An gane wani afwan Allah, don haka ne sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba face suna sassaɓa ma juna. Dole za a same su kawai suna saba ma juna, tunda Allah ya ce da ya ga dama zai yi mu ɗaya, amma ya ce bai ga dama ba. Tunda ya ce bai ga dama ba, to dole a sassaɓa. Da haka ba za ka ce Allah ya so a sassaɓa ba. Me yasa Allah yake so a sassaɓan? Tunda ya ce zai iya yin al'umma ɗaya, amma kuma ya ce wala ya zaluna mukhtalifina, ba za su kushe ba suna abin nan sassaɓawa. An gane wannan? Tunanin mutum zai iya kai wannan. To amma kun ji bayanan, dama fahimtar karatun dole sai ka bi yadda wato magabata suka fassara ayoyin da kuma yadda suka fahimci wato yadda abubuwan suke tafiya. Da haka sai ka ga wato haka ayoyin ya kamata su kasance. Don Allah guni ne, inda duk ya ajiye in aka maka bayani sai ka ce eh. Yanzu da kuka ji bayanan Imamu Shaukani, bayan ya gama bayanan sai ya ce to ai shi yasa Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina. So kun ga babu wani abun nan a ciki, haske ya fita, kowa ya fahimta. Ibnul Jauzi a cikin littafinsa tafsirinsa Zadul Masir yake cewa wala yazaluna mukhtalifina ɗin nan, Allah tabaraka wa ta'ala da ya faɗi wannan kalma yake cewa ba za su gushe ba wato suna sassaɓa ma juna. Don haka Allah ya yi su tun da farko akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna. Tun daga 'yan wuta kuma ga 'yan aljanna, to ai babu yadda za a yi ba za a saba ba. Wannan wuta ya zaba, kai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da kai, ya ɗaura ka kan tafarkin samun aljanna. To dole ku ta sabawa da shi, dan shi abun da yake yi kai ba za ka yi ba. Allah da kai imani da shi ya ce kar ka yi. So kullum kenan za ku ga kuna menene, wato kuna abin nan saba ma juna. Shi abun da yake yi na kafirci kai ba za ka yi ba, saboda kai menene? Kai mumini ne. Kai kuma mumini abun da kake yi shi kuma ba zai yi ba, saboda shi menene? Shi kafiri ne. So don haka kullum kuna hannun riga da shi, kullum kuna hannun riga.
An gane wannan? Sai ce to da ya ce illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa me, wanda Allah ya masa rahama. An gane wannan? Yace ai sai dai waɗanda illal marhumin, wanda Allah maɗaukaki, waɗanda Allah ya musu rahama, min atba'ir rusuli, daga cikin masu bin manzanni. An gane? Allazina tamassaku bima umiru bihi, waɗanda suka yi riko da abun da aka umurce su da shi, min addini, na addini. To waɗannan ne illa man, haka ne ko, rahima rabbuk, waɗanda Allah ya musu rahama su ne mabiya annabawa manzanni, su ne waɗanda suka yi riko da abun da manzanni suka yi umurni, sannan na ba da abin nan na daga cikin addini. An gane wannan? Sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, ya karantar da mu hakan nan ba za su gushe ba akan wannan ɗabi'ar, ɗabi'arsu ba zai gushe ba, haka za su yi ta sassaɓawa har yaushe? Har zuwa wato abin nan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har annabi ya zo, to haka abun yake. Shi ma aka samu waɗanda suka yi ta sassaɓawa. An gane wannan? To sai aka samu waɗanda kuma su kuma suka yi imani da shi, suka bi shi, suka gaskata shi, suka taimaka masa. To su da suka yi wannan, fafazu bi sa'adati duniya wal akhirah, sai suka ribauta da duniya da kuma lahira, suka samu duniya, suka samu lahira. Ashe in ka zama mumini, ka bi Allah, ka kiyaye Allah, sai Allah ya baka duniya, sai Allah kuma ya baka lahira. An gane? Ba yadda za a yi ka bi addini ka wahala, ƙarya ne. An gane? Kar ku ga kamar kun zama ustazai ɗin nan za ku takura. Yan gayu, ba za ku takura ba. An gane? A zama ustazai babu matsala, daɗin rayuwanka ma za ka ji, hankalinka zai kwanta. An gane wannan? To da haka su suka samu sa'ada duniya da sa'ada lahira. Saboda me? Li'annahum firqatun najiya, saboda su wato firka ce, jama'a ce waɗanda suka samu kuɓuta, waɗanda suka tsira, waɗanda suka tsira. Kamun mu karanta wani hadisi a Ibnul Jauzi da ya faɗi haka, walizalika khalaqahum, don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su. To idan ka ce don haka Allah Maɗaukaki ya halicce su kenan don su yi ta sassaɓawa, don kada su abin nan su gane gaskiya, don a yi ta ci gaba da saɓani. To da haka sai suka mana bayanin cewa faɗinsa walizalika khalaqahum, don haka ya halicce su. Sai yayi maganganu guda nawa? Maganganu kusan guda huɗu a gargashin walizalika khalaqahum. Saboda don ka gane, kada wani ya je ya ɗauki ayan ya ce maka, a to ga Allah ya ce wato walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum. Ce to a to don me kuma zai halicce su don su sassaba bayan baya su? To kaga idan ba an bi yadda malamai suka karantar ba, to za a samu matsala. Ibnul Jauzi ya ce wato abu na farko, an gane, wato yana komawa ne annahu yarji'u ila ma hum alaihi walizalika khalaqahum, don haka ya halice su, zai koma ne akan abun da suka kasance suke kai. An gane? Abun da suka kasance suke kai. Har yanzu zai iya yiwuwa baka gane ba ko? Abun da suka kasance suna kai, don haka wato ya kawo mana wannan, zai koma zuwa ga abun da suka kasance suna kai. In mumini ne, walizalika khalaqahum, don haka Allah ya halice su don su zama muminai, kuma sun zama muminai. Su kuma wa'yan kafirai fa, walizalika khalaqahum, kasancewansu kafirai, Allah ya riga da ya sani ba za su yi imani ba, Allah ya sani ba za su yarda wato da karantarwansa ba, tunda shi ya halicce mu, ya san halin kowa, ya san ɗabi'an kowa, ya san abin da mutum zai yi da abin da mutum ba zai yi ba. A ƙarƙashin wannan sai ya kawo maganar Abdullahi ibn Abbasin, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yarda. Abdullahi ibn Abbasin ya ce khalaqahum fariqaini walizalika khalaqahum fariqaini, dan haka Allah ya halicce su jama'a guda biyu ko ɓangarori guda biyu. An gane wannan? Ya halicce su jama'a guda biyu, fariqan, wato wasu jama'a, yurham, su an musu rahama, abun yi wa rahama ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu rahama, da haka fala yakhtalif, ba za su saba ba, da haka illa man rahima rabbuk din kenan. An Gane su Allah ya musu rahama, da haka babu saɓani, sun gane gaskiya, sun bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wa fariqan kuma fa, wasu jama'a kuma la yuham, su kuma ba su samu wannan rahamar ba, ba su samu wannan jinkan ba. Tunda ba su samu ba, su kuma fa ba za su gushe ba, za su kasance cikin saɓani, za su saba, ba za su karɓi gaskiya ba, ba za su karɓi mai ba gaskiya ba. Magana na farko ya ce. Fassara na biyu zai iya ɗaukan cewa walizalika khalaqahum annahu yarji'u ila, wato ila shaqa'i was sa'ada, zuwa ga 'yan wuta da kuma 'yan aljanna. Walizalika khalaqahum, Allah ya halicce su saboda wayancan, Allah ya yi su saboda aljanna, wayannan Allah ya yi su saboda me? Saboda wuta. Don dama ya ce mana fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu suna cikin aljanna, wasu kuma suna cikin wuta. Da haka sai yayi yan aljanna, ya halicci wa'yancan, ya wato walizalika khalaqahum, dan yan wuta ne hakan aka halicce su, kuma za su kasance yan wutan. Yan aljanna shi kuma zai kasance aljanna. Shi yasa a ƙarshen ayan za ku ji Allah ya ce yayi alkawari zai cika me? Zai cika wato abin nan jahannama. Ina fata an gane. Haka kuma wato wannan fassarar shehin malami ya ja shi ma ya zaɓi irin wannan fassarar. An gane? Ya ce li'anna ikhtilafahum, saboda sabaninsu da suke yi ɗin nan, wanda wala yazaluna mukhtalifina ɗin nan, wato mu'addihim zai kai su zuwa ga ina? Ila sa'adati wa shaqawa. Sassaɓa wannan zai kai wasu ina? Aljanna, saboda sun saba duk abun da ya saba wa Allah, abun da ya saba wa Qur'ani, ya saba wa manzon Allah, ba su yarda da shi ba. Da haka ba za mu kushe ba muna saɓani da su kan abun da suka yi imani Allah ne, mu ce ba Allah ba ne ba. Su ce Allah yana da ɗa, mu ce bayi da shi. Su ce Allah uku, mu ce babu. Su ce akwai masu shanu Allah, mu ce babu. An gane wannan? Akwai wayanda fa kada suke bauta ma, kada shine Allahnsu. Na manta wace ƙasa ce, kwanakin baya ina ganin abun nan ɗin, program ɗin, ba wanda ya isa ya kashe kada a gari. Aka kiwata wani kada, sai kaga girman kada, wai shine Allahnsu. Da haka suke zuwa su faɗi a gaban kada kada. To kaga wannan har abada muna saba wa juna da su har abada. Masu bautawa rana ba mu yarda ba, bautawa wata ba mu yarda ba, masu bautawa mutane ba mu yarda ba, salihan bayi ba mu yarda ba. So ashe wala yazaluna mukhtalifina. Da haka shi yasa yake cewa wato zai koma zuwa sabanin su din, zai kai su zuwa ga yan aljanna, su zai kai su zuwa ga aljanna, waɗancan kuma zai kai su zuwa ga wato abin nan wuta. An gane wannan? Ibnu Jarir sai yake cewa shi kaga walizalika khalaqahum ɗin nan da ya ce wannan lamun ɗin nan, walizalika ɗin nan, Ibnu sai wannan yake cewa Ibnu Jarir ya ce a'a, wannan wallamu fi qawlihi walizalika ɗin nan ai bi ma'ana ala zalika. An gane? In ka ce walizalika shine zaka fasara saboda haka ya halice su don su saba, amma ala zalika khalaqahum, akan haka ya halice su. An gane? To shine ya kawo wato wannan a bayani saboda a fahimci faɗinsa wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum, don haka ya ce wato abin nan ya halicce su. Ina fata an gane wannan. To kun ga yanzu an fahimci abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da wannan. An gane wannan? Sai wato malam ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce mana innal yahuda iftaraqat ala 71 firqa wa innan nasara iftaraqat ala 72 firqa. Sannan ya ce wa sataftariqu hazihi al-umma ala 73 firqa, kai kulluhum fin nar illa firqatan wahida. Dole hankalin sahabbai ya tashi, dole hankalin sahabbai ya tashi nan take. Kalu, suka ce waman hum ya Rasulallah? Wannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu da su. Waman hum ya Rasulallah? Kala, sai annabi ya ce ma ana alaihi wa ashabi. Shikenan, an gama. An gane wannan?
Manzon Allah ya ce Yahudawa za su rabu kashi nawa? Za su rabu kashi 71. Za su rabu kashi 71. Akwai wani littafin, ban manta sunan shi ba, Alfiraqatu wal Milal. Alfiraqatu wal Milal, ban manta sunan littafin haka. To zaka ga idan ya kawo Yahudawa din su 71, to zai kawo maka rabe-raben su, zai kawo maka rabe-raben su, su ma da wannan ɓangaren, su ma da wannan ƙungiyar, su ma da wannan ɓangaren, su ma da wannan ɓangaren. An gane wannan? So don haka suka ce su 70 da nawa ɗaya annabi ya ce. Sannan sai ya ce mana wa innan nasara, kiristoci kuma, iftarakat ala 72 firqa, 72 firkoki na kiristoci. Kar kai tunani wai kiristoci ɗaya da babu ba, wai ba su rabu ba, a su kansu da ƙarya ne. Inda duk kaga kan Yahudu da Nasara ya haɗu, to akan musulmi za a yi faɗa. Amma idan aka gama da musulmi, in an koma, to kowa zai koma gidansu ne. Kasuwa dai za a je a ci inda na yaƙi da wato musulunci ne. To amma an gama cin kasuwan yaƙi da musulmi, kowa zai koma gidansu. Da haka su ma suna da kiristancin sects ɗinsu ɗin daban-daban daban-daban. Ko yanzu za ka tawar da abubuwan daban-daban, akwai Roman Katolika, akwai Jehovah Witness, akwai wane ne wane ne, akwai wane ne, ga su dai daban-daban daban. Haka za ka samu wannan ya ce wannan baya kan daidai, wannan ya ce wannan baya kan daidai. An gane wannan? So sannan sai ya ce mana wasa taftariqu hazihil umma, da sannu wannan al'umma. Wace al'umma? Al'umman shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan al'umma tasa za ta rabu 73. Ku ga Yahudu 71, Kirista 72, amma musulmi 70 da nawa? 73. To yaya ka isa ka ce wai duk a zo a haɗu akan manhajin sunna gaba ɗaya a fahimtar salaf? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka Allah ya yi. So haka dole a samu masu bin son zuciya. To daga nan sai a faffan ɗare, a faffan ɗare. Mu dinga firƙoƙin da yawa. An gane wannan? Wani ma in ka ji, wani ma baka taɓa jin sunansa ba. To amma abin da ya tsoratar da sahabbai, sai annabi ya ce gaba ɗayansu suna cikin wuta, sai firka ɗaya, sai ɓangare ɗaya kawai. Amma saura 72 duk suna cikin wuta, ɗaya su ne suke cikin aljanna. Ashe kana ganin gayyan musulman nan, sai an tace, sai an tace. An gane? Muminai su dama daban ne, a ajin muminai daban, a je ajin salihai daban, a dawo ana dawowa ƙasa, ga ajin munafukai, ga ajin kafirai, ga kaza, ga kaza. Mafi yawa kuma munafukan aina ake samun su? Ana ake samun su a musulunci. Shine zai zo da rigan musulunci alhali babu musulunci. Zai zo da baki harshe a musulunci amma babu. Ba haka ba ne ba? To haka za a babban kada irin wayannan mutane gaba ɗaya. Shi yasa ranar tashin alkiyama, wato idan sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga mala'iku suna hana wasu shan ruwan alkauthara, kuma akwai alaman alwala tattare da su. Annabi ya gano su mutanensa ne, jama'arsa ne, saboda akwai haske na alwala a gabansu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai al'umma ta ne, me ya faru? Me ya faru ake hana su? Menene mala'iku za su ce masa? Innaka la tadri ma ahdasu ba'dak. Kai baka san bidiyoyi da suka kawo bayan ka ba, baka san bidiyoyi da suka kawo a bayan ka ba. Kuma duk wata bidiya da aka kawo a fakaice ana nuna wa annabi bai iya ba ne sallallahu alaihi wasallama, ko ya rage ko ya ɓoye. Dan duk wani abu na alkhairi ya ce sai da ba abun da ya rage bai karantar da mu ba. Duk wani abu na sharri wanda zai kai mutum zuwa ga halaka ya ce ba abun da ya rage bai karantar da mu ba. An gane wannan? Haka wata ta turo tambaya da safe ko jiya ko shekaran jiya, wai cewa an ce mata in ta karanta Salatul Fati kawai za ta shiga aljanna. Wai in ta karanta kawai za ta shiga aljanna. To kaga wannan ba tafarki da ya kamata a ɗaura mutane a kai ba ne ba. Duk da cewa suna faɗi Salatul Fati ɗaya in ka karanta ya fi ibadan da aka yi wa Allah wato shekara 82. Akwai inda suka ce ya fi shekara wato 30. Maganganun da ba su da daɗin ji. So to kun gani kenan, wato abun da ake buƙata, yaya za a yi a gane su wane ne waɗannan firka ɗayan? Su wane ne firka ɗayan? Ƙalu, suka ce, wa man hum ya Rasulallah, su wane ne ya manzon Allah? Ƙala, sai annabi ya ce, ma ana alaihi, abunda ni na kasance a kai, wa ashabi, da abokanaina, ma'ana sahabban shi. Akwai wani sahabin da ya, akwai cikin sahabbai da kuka ji wani ya samu ganga a babban mota, an cika tirela ana rally? Wai maulidi? Kun taɓa jin haka? To ko waɗi en yiɗi geɗaaɗi yonki men, me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Ko waɗi en hulata Allah? An be hoore ma wallahi manɗo a andi ɗo na diina. Kai kanka ka sani. Kai kanka ka sani duk cikin magabata ba a samu waɗanda suke irin wannan abun ba, irin wanda ake yin sa a yau. Ka kasa gane me ake yi. Ka kasa gane me ake yi. So kun ga kenan ashe gaskiya ne ba a gaya musu, kuma ba a barin su su bi gaskiyan, saboda idan suka bi abun da suke samu zai tsaya, ba za a samu ba, kasuwan kuma ba za ta ci ba. To amma in ba haka ba, kai ka sani da in ka ga yadda ake wannan abun, kai ka sani ba addini ba ne. A ce kuma annabi ake so, maza da mata su haɗu, ga ƙaton ganga a sama, ga aje a ɗauko hayan abubuwan ganga a wasu su karɓa, wasu yanzu sun samu kuɗi suna saya su ajiye, wasu kuma haya suke karɓa. Sannan kaga ƙatti sun zo sun haɗu, ana tsalle, ana haɗa zufa, ga mata ana ihu, ba abun da ake faɗi mai kyau a ciki. Ana zagaye gari, ana kaza, ana kaza. Abun da ko da shekarun baya babu shi. Ko ha gure men ɗo ni, mi wi'a ko duuɓi 15 ko duuɓi 20 ko saali kuujeji ɗo ɗon na? Amma sai a samu wai malami shi yake wai shugabantar ralin. Wai har a yi hira da shi a rediyo yana faɗi wai babu laifi. Malami, ɓe ɗo laara mo modibbo. Ana tambayansa, shi ne wai ke shugabantar ralin, wai har yana cewa alhamdulillah babu matsala, akwai abokanan zaman mu ma kiristocin nan, su ma za a zo a haɗu a dama da su. To ku duba wannan. Irin shekara da wata shekara da ta wuce aka yi taro a Ribadu Square ɗin nan, na wani shehin nan. Wallahi akwai kiristocin da suke cewa su in za su yi musulunci, in za su yi musulunci, musulunci na gangan bibin nan za su yi. A to shi ne, wai in za su yi musulunci, wannan addini, wannan musulunci na gangan nan, na bibin nan da ake buga shi za su yi. Saboda ya yi kama da yadda su suke nasu addini. Su sun ce, su za su iya kawo maka dalilinsu a littafinsu, ko da dalilin mu za mu iya rusa dalilin, amma za su iya kawo maka su ce Allah ya ce wai ku more addininku da ganga da busa da bigla da wane ne, wane ne, haka su suka faɗa. Wai that you should enjoy your religion, wai you should worship him, ka bauta masa da ganga, ka bauta masa da hura wannan algaita, da hura wane ne da wane ne, wai a bauta masa da shi, wai da rawa, wai abun da aka faɗa. An gane wannan? So kamar yadda kuma muka ce, su za su kawo maka wannan dalili, in suna rawa za su iya ce maka, kamar ɗazu na yanko bayani cikin Songs of Solomon ɗin nan, ai akwai inda suka ce a cikin waƙoƙin wai a son Annabi Sulaimanu, wai ya zo suna zaune ana cewa, "Dance, dance, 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 as you dance, we are watching you, we are watching you, the girl of Solomon," ne ko menene suka faɗa haka.
Allahu Akbar.
An gane? Ki rawa ki danse, ki rawa ki shashe. Yadda kike shashe wannan, muna zaune muna kallon ki. Muna zaune muna kallon ki. Sannan ana zaune ana kallon kuma sai a ce, "Your breast like a grape." As somebody who will climb a high wane ne and grabs the grapes ne ko wane ne wane ne. An gane wannan? To ashe kenan su gane a dawo a bi abun da ya dace. Ɓe yecca ɓe ɓe waɗa ko handi. Duuɓi ko saali 15 ko 20 ɓe wala waɗa irin ko ɓe waɗata ɗo. Ba a yi. Highest haɗuwa ake yi, in ma sun yi shi kenan, so ɗaya ya wuce. Amma yanzu za a raka wata, za a dawo da wata, za a Wata, za a sallami wata, za a ciyar da wata, za a yi wane, duk sai ka samu. Duk sai ka samu. Amma wai kana magana sai a ce maka wai Bawahabiye. Kana magana sai a ce maka Wahabinkojo, o yiɗa annabiijo. Wannan shine karatu. Don Allah ku lura ku gani, in ƙarya ne, jooɗe taskite laare, to ɓe ɗo waɗa huunde ɗo kam, laaru be hakkiilo ma ko a janngay, ɗo ɗo laatan diina. Nden wakkati ɓe womata ɗo, a yiyata moodiɓɓe man ummi ɗo woma kamɓe. A'a, malaman wayancan kam su ba su suke fara carkewa ba tukunna, sannan sai mabiya sai su carke. In yayi ihu ya dawo nan, ya sake ƙara ya dawo nan, yayi ribas ya je gaba ya dawo, yayi ƙasa ya taso, shikenan ba su sai su carke su ma su bi shi ba. Ba haka suke yi ba? To inda gaske ne in ibada ne, kuma sai a danse da ku. A yi'a modibbojo kam ko fu hoore ɗo waɗani tan o vakki dagare o ɗo diwa, yawwa. To amma ina, sai a samu 'yan ƙauye. Sai a samu 'yan ƙauye. Galibi ka duba masu yin haka, yahu lartu a yi'a. Yahu lartu, wani wuri fa nan ka leƙa inda ake wannan abun fa. Wani yana zaune fa a wuri fa, ga cinyansa, ga cinyan mace fa. Ɓe ɗo takkindiri fa. Wai dukansu biyu suna la ilaha illallah, Allah, la ilaha. Dango ma be dango debbo ɗo takkiri la ilaha illallah. Kai. Allah ya sawwaƙe. Allah ya ba ku haƙuri in ya ɓata muku rai. Amma gaskiya ne. Qalu wa man hum ya Rasulallah? Qala ma ana alayhi wa ashabi. So wannan su ne firqatun najiya ɗin. Ka yi ƙoƙari ka kasance abunda annabi yake kai da abunda sahabbai suke kai. Imamu Malik, Allah maɗaukaki ya ƙara masa rahama, ku ga tsaban yadda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ce baya tafiya da takalma a Madina. Aka ce me yasa? Wai kada ya taka inda annabi ya taka da takalma. Ka ji masu son shi. Idan ka duba sharha na Muwatta Az-Zurqani ko Az-Zarqani, in ka duba a farkon muqaddima, ya zo yana karantar da sahabbansa hadisi. Ba zai zo karantarwa ba sai ya yi wanka, ya sa kaya mai kyau fara, ya yi rawani, ya sa turare, saboda maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana ya zauna yana karantar da su, ashe kunama ya shiga cikin rigansa. Ya masa harbi wuri daban-daban daban, kusan 70 da wani abu ko 70. Bayan an gama karatu, da ya tashi dafi yayi yawa sai ya faɗi. Ɗalibansa suka ɗago shi, sai ga kunama aka kashe. Sai aka ce, "Ai, Imamu Malik, yaya za a yi wannan abun yana ta harbinka, ba za ka yi magana ba?" Ya ce, "Haba, haba, haba, yana annabi ya ce, annabi ya ce, don kunama ya harbe shi, sai ya bar karantar da maganar manzon Allah? Me aka yi aka yi kunama?"
Allahu Akbar.
To mu yanzu kuna tsammani wannan nyu'i firoji ɗo, wannan wanda yake cinyakan nan, in ya shiga rigan alaramma, ya shiga rigana, me kuke tsammani za a yi? A ce jama'a ko ni larura kaɗan, don haka karatu sai gobe. Ku ba ku san laruran ba. An naɗe kenan. An naɗe. Amma shi ya ce me aka yi aka yi kunama, yana annabi ya ce, ngam yaare fiɗi mo tan. Haba mallu, na da ɓe yiɗi annabiijo ma be gonga na? Shi da kansa ya ce abunda bai kasance addini a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a yau ba zai zama addini ba. A yau ba zai zama addini ba. To amma wato idan Allah ya ɓadda mutum, ya bi son zuciya, duk wani zagaye-zagaye sai ya zagayo yadda zai murɗe aya, zai maƙare aya, zai maƙare hadisi, ya je masa abun da yake so. Sannan sai ya ce maka kai kuma wai ku ne ba ku da ilimi. Allah ka shiryar da mu. Da haka mu yi ƙoƙari mu kasance akan abun da annabi yake da kuma abun da sahabbansa suke da kuma magabata na ƙwarai, al'a'immatul arba'a ɗin nan, Imamu Malik, Abu Hanifa, duk sun ishe mu fa. In ka ce za ka yi koyi da su, to wallahi har wajen annabi za su kai ka. Duk wanda ka riƙe cikinsu, har annabi, har fadan annabi za su kai ka. To wanda zai, in ka riƙe shi har fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi bai yi irin waɗannan abubuwan da ake yi ba, sannan a ce dole ka yarda kuma wai kar ka ce ba haka ba, na me? Yanzu mutum ya zo ya karantar ya ce mini in na karanta Salatul Fati ɗaya ya fi Qur'ani sau 6,666. Shi kenan don ban da 'yanci sai in yarda.
Ai na ɗon nder deftere mai Jawahirul Ma'ani na ɗon ai. Ba ni na faɗa ba. Wai kuma ya sake cewa wai in ka karanta marra ɗaya ya fi duk ibadan da aka yi wa Allah a sama, ya fi duk tasbihi, ya fi duk tahmidi, ya fi duk wani hailala da zikiri da aka yi a sama a ƙasa duka, wai guda ɗaya. Sannan kuma wai in ka ci ka karanta ɗaya, wai in baka shiga aljanna ba, wai ka kama kwalan shi a gaban Allah. To mi fewan Allah rene yau laaru Jawahirul Ma'ani mai. Ka je ka duba in ƙarya nake, haka aka faɗa ko ba haka ba. Matsalar kawai za su ce ɓe paamata, Yahudanko'en. Ba za su fahimta ba, Yahudawa ne. Kamar yadda wayancan in ka ce ya uku zai zama ɗaya, sai su ce you will never understand until when the Holy Spirit dwell in you. In ka ce baka yarda Allah uku ba, su ce ba za ka taɓa fahimta ba sai Ruhi Mai Tsarki ya shige ka. Kuma ba zai shige ka ba. Kaga ba za ka gane ba. Kaga ba za ka gane ba kenan. Sai dai a ce maka fannin nan bai kamata ka shiga ba, a na kaza ne, ba za ku fahimta ba, ba za ku wane ne ba, ba za ku wane ne ba. Wani abu ne na shari'a kuma wanda malamai ba su fahimtar da mutane ba. In na samun lada ne. Allah maɗaukaki ya shiryar da mu. In ka karanta abubuwan ba shi da ma daɗin ji. Kana karantawa kuma ka san ba haka ba ne ba. Wai Salatul Fati ɗaya ya fi Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri, wanda ake ta fafutukan nema yanzu, wanda Allah ya ce khairun min alfi shahr. Wai to a jangi gotel ni ɓuri ko woni haa nder totton. La ilaha illallah. Ya za a yi mutum yarda da wannan? Wannan abun tsoro ne, wallahi abun tsoro ne. Sai ka ga mutum yana zare ido, yana holo, yana cewa kuma haka ne, ba kaza, kaza, kaza da sauransu. To amma in kai magana a ce maka Wahabi, ba kai ba Wahabi, in kai magana a ce maka Izala. Mu kuma a tafiyan ko Izalan ta yi ba daidai ba, kullum ina maimaita, za mu caccake ta. Eh mana, in Allah ya ce maka ma dinuka, za ka ce addinin ka Izala ne? Ka isa? Ko za ka ce addinin ka Salaf? Ko addinin ka wane ne? Me za ka ce? Addinin ka Musulunci. So in ko wasu za su yi ba daidai ba, a yi magana, su kuma Izala ɗin in an yi ba daidai ba ko in yi ba daidai ba, dole mu ce kaza ɗin nan ba daidai ba ne ba. Kuma in mai son sunna da gaske ne, dole ya karɓa. Imamu Malik fatawa ya bayar fa, fatawa ya bayar. Shi ya nuna babu abin nan, tsetsefe yatsun abin nan hannu ne ko kafa ɗin nan ya bayar. Ɗalibinsa fa ya zo ya kawo masa hadisi. Bayan ya ba da fatawa ba wajibi ba ne ba, ba sai an yi ba. Ɗalibinsa ya kawo masa hadisi, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza, Annabi ya kasance yana yi. Ga ɗalibai kusan nawa a gaban shi, dubbai. Kawai sai ya sauka daga wancan fatawar, ya ce fatawar nan na sauka, ba daidai ba ne, mun samu hadisi, don haka a bar abun da na faɗa. Ku ɗauki wannan. Amin. Duk su haka suka ce, Imamu Abu Hanifa da wane ne duk suka ce idan kuka ɗauki kalmar mu, maganan mu kuka sa a sikeli, kuka ga ya ci karo da maganan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani daga cikin su ya ce kai jifa ka haɗa maganan mu ɗin da bongo ma. Ka dawo ka ɗauki namu, ka ɗauki nawa? Na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan waɗanda suke buƙatan mutane da alkhairi kenan. Amma wai a ce malami ka ce wai ba zai yi kuskure ba. A ce a kanko ko wi pat non non non, o ɓuri ko moye anndugo Islam, o ɓuri ko moye anndugo Qur'an, o ɓuri ko moye anndugo hadis. Ngam may ko o wi fu kanko non non non, no a wi'irta ba modibbo wane bo ko o wi na non non, waye shi? Masumi ne? Ba masumi ba ne ba. So don haka ya ishe mu mu ji tsoron wannan hadisi in ka zauna ka karanta shi. 72 duka 'yan wuta ne kuma musulmai ne. Sai firka ɗaya kawai, su kuma su ne waɗanda ga abun da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya faɗa a cikinsu. So kun ga dole mu ji tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. To da Allah ya ce walizalika khalaqahum, sai ce wa tammat kalimatu rabbika. Ai ya wajaba kalman wato abin nan Ubangijinka ya tabbata akan me? Cewa la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce wallahi sai ya cika jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. An gane wannan? Ya, wannan Sheikh Malami Aljazairi cikin tafsirinsa Aisaru Tafasir ya ce faɗinsa minal jinnati ɗin nan, min ɗin nan tab'idiyya ce, daga cikin aljanu kenan. Akwai aljanu muminai, ba duka ba ne ba.
Daga cikin mutane, a cikin mutane akwai muminai, ba duka ba ne ba. Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasitun wa anna
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Kun ga abin da suka ce, wa anna minnal muslimuna, daga cikinmu akwai musulmai, daga cikinmu ko akwai waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suka ƙi gaskiya, waɗanda ba sa son gaskiya, mana kafirai akwai su a ciki. Da haka akwai muminan aljanu kamar yadda akwai muminan mutane, akwai wato kafiran aljanu kamar yadda akwai kafirai cikin mutane. So Allah ya yi alkawari zai cika wato abin nan jahannama da mutane wato gaba ɗaya, ma'ana daga cikin aljanu kafirai, daga cikin mutane wato abin nan kafirai. An gane wannan? To sannan a ƙarƙashin wannan kun ga wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi alkawari zai cika me? Zai cika wato wuta ko? To sai ka ji wasu suna cewa bai yi alkawari zai cika aljanna ba. Da haka shi yasa mutanen kirki kaɗan ne. Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Akwai hadisin da yake nuna mana lallai zai cika aljannan. Aljannan ma zai cika, wutan ma zai cika. Da haka kenan hadisin da za mu karanta yanzu yana ƙara tafsirin wato wannan aya. An gane wannan? Gashi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira. Yace iktasamatin jannatu wan nar. Wuta da aljanna sai suka yi jayayya. Suka yi jayayya tsakaninsu. An gane? Sai abin nan, faqalatil jannatu, sai aljanna ta ce, mali la yadkhuluni illa du'afa'un nasi. Me yasa ni ba masu shiga na sai mutane masu rauni, waɗanda ba su da ƙarfi, sai talakawa? Manzo Allah ya ce aljanna, ya ga aljanna talakawa sun fi yawa. Ya ga aljanna talakawa sun fi yawa. Sai shine aljanna ke cewa me yasa sai masu rauni, sai waɗanda ba su da shi, sai waɗanda ba su da ƙarfi su ne za su shiga? Wa qalatin naru, sai wuta kuma ta ce, ita kuma usirtu, ta ce usirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirina. Ita kuma an keɓe ta dawa masu girman kai da jabbarai, waɗanda suka yi girman kai, suka ƙi karɓan gaskiya, suka ƙaryata Alƙur'ani mai girma. An gane? To Allah sai ya raba magana. Tunda wannan tsakanin wuta da aljanna ne suka yi wannan magana. Faƙala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce, faƙala Allahu azza wa jalla lil jannati, sai Allah ya ce wa aljanna. Aljanna ai halitta ne, bawa ne shi ma ai daga cikin bayin Allah. Don haka lallai aljanna za ta ji mai maganan Allah. An gane wannan? Kamar yadda malamai suka ce sammai da ƙasai da duwatsu da ina ne duk sun ji maganan Allah. An gane wannan? Suka ce da ba su ji maganan Allah ba, da Allah ya ba su zaɓi. An gane wannan? Ko su zo suna masu biyayya, ko su zo wato a tilasta su masu biyayya. Ko za ka iya tuna mana aya? Ko za ka tuna aya? Can ƙarshen maganan ne suka ce qalata ataina ɗa'i'in. An gane wannan? Itiya ɗau'an aw karhan. To da Allah ya ba su wannan magana zaɓi, ko ku zo kuna masu biyayya ko kuma a tilasta ku ku yi biyayya. Ƙalata, sai suka ce ataina ɗa'i'in. Sun zo suna masu me? Biyayya. Sai malaman tafsiri suka ce inda ba sa jin magana, an gane, da ba za su ce ƙalata ataina ba. Amma sun ji itiya ɗau'an aw karhan. Da haka tunda sun ji sai suka ce ƙalata ataina ɗa'i'in. Da haka komai yana jin maganan Allah tunda bayi ne na Allah. An gane wannan? Da haka aljanna, ku duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wanda Ibnu Qayyim al-Jauzi ya kawo cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci abubuwa guda biyu da hannunsa.
Ya halicci Aljannatul Firdaus da hannunsa. Ya halicci wato abin nan Annabi Adamu alaihi salam da hannunsa. Wayannan halittu guda biyu su ne wayanda Allah ya halicce su da hannunsa. Haka Ibnu Qayyim ya ce, karanta Hadil Arwah ila Biladil Afrah. To bayan Allah ya halicci Jannatul Firdaus, sai ya ce wa Jannatul Firdaus, yi magana, me zaki ce? Me zaki ce? Da aka ce wa Jannatul Firdaus, me zaki ce? Malam, ko zaka iya kawo mai Aljannatul Firdaus ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Tsaya ma ko daga nan. Aljanna Jannatul Firdaus sai ce kad aflahal mu'minu. Mu'minai sun rabauta. Sai aka kawo sifofinsu kamar guda 10 ko ne abu makamancin haka. A can ƙarshe sai ce su ne za su gaji mai Firdaus, su ne za su shiga Firdaus. An gane wannan? To ashe ba abun mamaki ba ne ba Allah ya ce wa faqala Allahu azza wa jalla lil jannati, wato anti rahmati, wato ke rahmata ce. Ke aljanna rahmata ce, arhamu biki man asha'u. Nakan yi rahama ma wanda nake so, ma'ana zan shigar da wanda nake so. Ai sai Allah yana so. Ai sai rahmar Allah. Manzon Allah ya ce ba wanda zai shiga aljanna saboda aikinsa. Sahabbai suka ce har kai ya Rasulallah? Sai ce har ni, har ni din sai har rahamar Allah da ya lulluɓe ni. Idan haka aljanna na masu aiki ne, sannan kuma in ka rahmar Allah sai mutum ya wuce. An gane wannan? Kaga za ka gane karatun Aisha da ta ce inda Allah zai yi hukunci keke da keke, wai zai wuce? Ba wanda zai wuce. Ashe rahama ne kawai. Haka za a zo ba, aka ce hadisi ya zo, haka za a zo littafin, haka za a yi ta budewa ba na mumini fa, haka za a yi ta budewa, ba wai za a duba ba ne ba. A kamun ka zama Ahlus sunna kai ma wani irin bankaura kai ta yi, wane ne wane ne, a'a, haka za a yi fawal fawal fawal, haka za a yi wuce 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 wuce. Amma da za a bi to da in kisata. Allah mun gode maka. Arhamu biki man asha'u. An gane wannan? Sai ya ce wa qala nari, sai ya ce ma wuta kuma anti azabi, ke azaba ta ce, an taqimu biki mimman asha'u, zan azabtar da wanda nake so da ke, zan azabtar da wanda nake so da ke. Amma wali kulli wahidatin minkuma mil'uha. Sai malamai suka ce to har aljanna Allah ya yi alkawari zai cika. Allah ya yi alkawari zai cika. An gane wannan? Sai ya ce kowane ɗaya daga cikinku, kowane ɗaya daga cikinku za mu cika, za mu cika kowane ɗaya daga cikinku. An gane wannan? Haka dai fa'ammal jannatu fala yazalu fiha fadlun hatta yunshi Allahu laha khalqan yaskunu fadlal jannati. Aljanna ba za ta gushe ba, da a shiga gaba ɗaya, amma aljanna zai rage, fili zai rage, fili zai rage. Saboda malamai sun ce duk wani mutum da aljanna da wuta aka halicce shi, shi musulmi mumini sai ya gyara aljannansa, ya gyara fulotansa na aljanna da aka shata masa, ya samu aljannan, to wutansa ya za a yi da shi? Wancan kafirin shi kuma ya yi kafirci, ya ƙi aiki mai kyau, aka zuba shi, aka saka shi a wuta, shi kuma ya za a yi da aljannansa? Sai aka ce to muminai za su gaji aljannan duk kafiran nan. An gane wannan? Sannan su kuma wutan muminan nan dama da aka yi gidan za a ɗauka a lafta musu su kuma. To amma duk da haka, duk da haka, wato aljanna ba za ta cika ba. Sai annabi ya ce mana wato hatta yunshi Allahu, har Allah ya halicci wani halitta wanda zai rage, zai cika wato inda ya rage din. To don me kake nan kake cewa wai kai aljanna ko a boys quarter ka samu yayi? Ba haka wani yake faɗi ba da yake bai san Allah ba. Wai sai ka ji wani cewa to muka aljanna ko da hawan feda dai muka samu muka shiga da ko da hawan feda. Wa ke magana hawan feda? Ko hawan feda keke na duniya kana sha ne wani lokacin kamar kai hawan feda? Ai kun san me yake faruwa, mu yan ƙauye da muka hau keke an sani ko. In kai hawan sirdi ko hawan feda me zai iya faruwa? Ba an san hawan ba? Kana tura kai tsalle kawai sai ka faɗo a kai. Feda kuma sai ka ɗan bubbuga, ka ɗan bubbuga tukunna.
Kana haɗa zuba kawai ka faɗo. Allah ya tsare mu. Dan haka ya ce zai cika aljanna. Wa amman naru fala tazalu taqulu. Kai, Allah ka tsare mu da wuta. Duk da haka wuta ba za ta kushe ba, tana cewa hal min mazid, hal min mazid. Ka Allah ka tsare mu da wuta. Hal min mazid, a kawo, wuta ta sake cewa akwai ƙari, a kawo, wuta ta sake cewa akwai ƙari, a kawo, har sai yaushe? Hatta yada alaiha.